رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu albarka, mu tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani cewar yana daga cikin hikima da kuma iko na Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani mutum ko ɗan adam da Allah ya halitta a duniyan nan face Allah ya bashi daga cikin alkhairi, sannan kuma an zare wani alkhairi daga gare shi, ko ma ba a rubuta masa wata ni'ima ko aka kaddara masa wata ni'ima daga cikin ni'imomin da Allah ya baiwa wasu daga cikin bayinsa ba. To a ƙarƙashin wannan shi bawa ya zamo wato a ƙarƙashin gani da hange da idanun waɗanda yake rayuwa tare da su, tsakanin wanda yake masa dubi irin na kishi, ma'anan kishi shine Allah ya bani irin abin da ya baiwa wani, da kuma mai masa kallo irin kallo na ƙyashi da kuma hasada da jin ciwo da takaici akan irin ni'iman da Allah ya yi masa. Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya ƙara masa rahma, ya ce hasada da ƙyashi wani ciwo ne da Allah ke halitta a cikin gangar jiki ko a cikin jinin mutum da kuma cikin ɗabi'ar mutum. Shine mutum ya riƙa ji a cikin ransa samsam yana ƙyaman a ce wani mutum daga jinsi irinsa, ma'ana mutum irinsa, ya fisa a wani ɓangare daga cikin wata falala na falala irin wanda Allah yake ba bayinsa. Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yake cewa babu wata ni'ima da Allah zai wa wani, ko ma wace iri ce, komai karancinta, face dalilin wannan ni'imar shi ya samu mai masa hasada. Shi yasa ‘yan uwa masu albarka, hasada ciwo ce, hasada mummunar ɗabi'a ce da ke ɓata alaƙa tsakanin Allah da bawansa, sannan da ke ɓata zamantakewa tsakanin mutum da waɗanda Allah ya haɗa shi zama tare da su. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya fifiko a tsakankanin bayi saboda mu'amala ta zamo mai kyau a tsakanin bayi. Shi kaga wani yana da ilimi, wani kuma bai da ilimin. Kaga shi Allah yayi mai ilimin saboda wanda ba ya da shi ya karɓo a wajen wanda yake da shi. Shi Allah yayi wani mai dukiya ne, wani kuma shi Allah ya yi shi talaka ne. Dalili, saboda shi mai dukiyar akwai aikin da yake buƙata da dukiyarsa ba ta yi masa, amma akwai wani talaka shi kuma yana nan Allah ya mashi arzikin ƙarfi ko arzikin dubara ko arzikin ilimi, amma ba yi da dukiya. She ya je ya sadaukar da wannan ni'iman da Allah ya yi masa wajen mai dukiya don ya samo dukiyar shi ma ya biya wata buƙata da yake da shi. To haka ne Allah Maɗaukakin sarki yake sanya fifiko a tsakankanin bayinsa, ba don wanda aka ba ya fi wanda ba a ba ba. Idan bayi sun fahimci wannan, zamantakewa ba zai ba mutane wahala ba, har wani ya riƙa gurin sharri ga ɗan uwansa, wani ya riƙa gurin ma faɗuwa ga ɗan uwansa. Kaga ɗan uwanka ya gina wani abu na rayuwa ƙarƙashin wata ni'ima da Allah ya masa, bancin ka ƙyamaci abin a zuci, wani zai faɗi tashi ya shiga ya fita ya ga she ya ga wannan ni'iman ta lalace ko kuma ta rushe, ba tare da kuma ya ci riban komai ba. Shaiɗan ne zai hura masa ya ƙawata masa wannan. Don haka hasada shine mutum ya riƙa jin ƙyamar ni'imar Allah ga wani wanda ba shi ba. Don me Allah zai ba wani? Don me shewa ne? Don me shewanci? Sannan wannan cutar ba za ta gushe a cikin zuciyarsa ba, face yana gurin ya ga ni'imar ta gushe daga mai ita. Zai riƙa samun kansa cikin ƙunci, ya riƙa samun kansa cikin damuwa kullum a lokacin da ya ɗaga ido ce ya kalli wannan ni'imar da Allah ya yi wa wanda baya so ya gansa a cikin ni'ima. Yanzu zai saura cikin wannan damuwar, imma zuciyarsa ta zamo mai kwaɗayi ga wannan ni'imar, ko da ta hanyar gushewanta ga wancan ne, ko kuma a'a, Shi ya samu ni'imar, ko wancan ya rasa, ko da ma shi bai samu irin wannan ni'imar ba. Akwai wanda zaka ga yana hasadan Allah ya ƙwace wa wane ne don ni in samu. Wani kuma ba ruwansa da shi ya samu, Allah dai ya raba wani da shi ko da ni ban samu ba. To wannan shine mugu daga cikin dukkan masu hasada, mai gurin ni'ima ta gushe daga hannun wani ko da ma shi bai samu ba. A cikin addu'anka kullum ka riƙa roƙon Allah, Allah ya raba ka da irin wannan in ma akwai shi a kusa da kai. Hasada ita ce laifi ta farko da aka fara saba ma Allah da ita a cikin samaniya. Hasada shine zunubi na farko da aka fara aikatawa a cikin sama, lokacin da Iblis ya yi wa Annabi Adam alaihi salam hasada, bayan Allah ya karrama Annabi Adamu, ya girmama shi saboda ilimin da ya ilmantar da shi da bai ba mala'iku irin wannan ilimin ba. Shi ya ce wa mala'iku su yi sujjada don gaidawa da kuma girmama Annabi Adamu alaihi salam. A cikin Suratul Kahf Allah ya gaya mana cewar shi Iblis a wannan lokacin ba mala'ika ba ne, amma yana tare da mala'iku, amma jinsinsa kana minal jinni, shi yana daga cikin aljanu ne. Shi ya ƙi ya bi wannan umarnin na Allah na yin sujjada da gadga Annabi Adamu alaihi salam, har ma ya buɗe baki ya ce ma Allah, ai ni na fi shi. Kisa malamai suka ce kaga ai ni na fi shi. Kisa malamai suka ce kaga kalma guda uku a cikin Alƙur'ani, da ana, da indi, da li, wa'annan guda ukun su ne masu halakarwa. Kun ga kalmar ana ita ta halakar da Iblis da ya ce ma Allah ana khairun minhu, ni na fi Adamu, don me zan gaida shi? Haka indi ita ce ta halakar da Ƙaruna, ya ce innama utituhu ala ilmin indi. Lokacin da mutanensa suka yi masa wa'azi suka ce la tafrah, ka bar tinƙaho, ka bar faraha da arzikin da Allah ya baka, don Allah baya son masu tinƙaho da borokoko. Shi ya ce wa ya ce muku Allah ya bani? Innama utituhu ala ilmin indi, ai ni na samu wannan dukiyan ne saboda ilimin da nake da shi. Haka li ita ce ta halakar da Fir'auna. A lokacin da Annabi Musa ya zo ya yi masa wa'azi, shi ya tara mutanen Misra ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ashe ba ni ne nake da mulkin Misra ba, kuma ga ƙoramu nan suna gudu a ƙarƙashina. Kun ga waɗannan kalmomin guda uku duk mai alfahari da su, ana, indi, li, to ba da nisa da halaka. Allah ya tsare mu. Shi yasa Iblis lokacin da ya ƙi yi sujjada wa Annabi Adam alaihi salam, Allah ya ce masa me yasa ka ƙi kai sujjada ga abin da na halitta da hannuna? Shi ya ce domin ana khairun minhu, ni na fi shi. Duk lokacin da kake kallon wani bambamci da ke tsakaninka da kai da wani, to wannan bambamcin shi ya ɗauke ka ga girman kai da kuma jiji da kai. Ya ce khalaqtani min nari, ni ka halicce ni da wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi da yumɓu na laka. Me yasa zaka girmama shi a kaina kuma ka umurce ni da in masa sujjada don in gaida shi? Haka wannan damuwar ce ta hana Iblis ya ba Annabi Adamu wannan girma da wannan karama da wannan ɗaukakan da Allah ya bashi. Shi yake duban ai Annabi Adamu bai cancanci samun wannan matsayin a gabana ni da aka yi da wuta ba, alhali shi an yi shi da laka. Don haka shi ya ƙi ya yi sujjada ga Annabi Adam alaihi salam. Me yasa? Saboda hasada, saboda ƙyashi na ɗaukakan da Allah ya baiwa Annabi Adam alaihi salam. Haka hasada shine zunubi na farko da aka saba ma Allah da shi a bayan ƙasa. Shine lokacin da tsakanin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu, Ƙabil da Habil, lokacin da dukansu suka kusantar da wato abin neman yarda a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala na sadaka, Allah ya ce fatuqbila min ahadihima, shi aka karɓa ma ɗaya, wa lam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓi na biyun ba. To shikenan shi ransa ya ɓaci. Me yasa za a karɓa ma wancan Shi ba a karɓa masa ba. Abin hasadar ta yi ƙyamari a cikin zuciyarsa har ta ɗauke shi ya furta wa ɗan uwansa ya ce, la'aqtulannaka, shi na kashe ka. Ɗan uwan nasa ya ce, me yasa zaka kashe ni? Kawai saboda Allah ya karɓa mani? Ai innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. In kaga Allah ya karɓi nawa bai karɓi naka ba, ba daga ni ba ne, a shi Allah ne, shi masu tsoronsa yake karɓa ma. Haka in baka zamo cikin almuttaqin ba, shi Allah bai karɓa maka ba, ya zaka sauƙi haushin a kaina? A ƙarshe kuma shi ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, shi ya koma yana mai nadama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa aka ce babu wata kisan da za a yi a doron ƙasar nan, a zubar da jini, a salwantar da rai, face shi wannan ɗan na Annabi Adam alaihi salam wanda ya fara kisa a duniya yana da kaso na zunubi a cikin wannan kisan da aka yi, saboda shi ne farkon wanda ya fara. Don haka hasada, ‘yan uwa masu albarka, sifa ce da ke gadarwa mutum na kasa da tawaya a cikin imaninsa da addininsa da ɗabi'arsa ba, babu shakka a cikin wannan. Shi yasa kake ganin duk mutumin da Allah ya jarraba da cutar hasada, to shi kansa bai yadda da wannan cutar, bai yadda da yana da wannan cutar, kuma ba zai so a siffanta shi da cewar kai wani kana da ciwon hasada ba, ba zai so ba. Cutar hasada tana ɗaya daga cikin curutan da ke kama zuciya kuma ta lalata zuciya, kuma dukkan ta gaba ɗayanta malamai suka ce sharri ne. Shi yasa a cikin Suratul Falaq Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana neman tsari kullum a wajen Allah subhanahu wa ta'ala game da ciwon hasada. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad, sannan wa min sharri hasidin idha hasada. Duk lokacin da ka karanta wannan sura, to a cikin ta ka nemi Allah tsari, kace Allah ka tsare ni, ka kiyaye ni, ka nisantar da ni daga sharrin mai hasada a lokacin da yake min hasada. Kaga da hasada ba ta da sharri, da hasada ba ta barna, da Allah bai umurce mu da mu neme shi tsara, mu neme shi tsari da kariya daga sharrin mai mana hasada ba. Amma sanin Allah cewar hasada tana ɓanna, hasada tana ta'adi, ana maka ita baka san ana yi ba, to in baka zamo mai dogaro ga Allah ba, in baka zamo mai yawan neman tsarin Allah ba, in baka zamo mai yawan ambaton Allah ba, to za a rusa ka baka san ta ina aka rusa ka ba. Za a yi maka ta'adi a cikin rayuwa baka san ta ina aka yi maka ta'adin ba, a dalilin wani da yake kusa da kai ko nesa da kai yana maka hasada akan wata ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka. Hasada kai bata tsaya akan wannan zanubin kaɗai ba, tana wucewa ma hatta gadarwa mutum ɗabi'ar da ba ma na zunubi ba. Shine me? Hasada na sa mutum ya ji yana kyaman ɗan uwansa musulmi kawai saboda wata ni'ima ta duniya. Ɗan uwanka musulmi da ka gaskata imaninsa, kai kanka ka yadda mutumin kirki ne, amma kawai dalilin wata ni'ima da Allah ya masa, nuna na zato ga wannan wanda kake ma hasada kin. Kai wata hasadan ma takan sa ka ka riƙa bibiyan al'auran ɗan uwanka wanda kake ma hasada, kana neman ina zai yi kuskure don ka fallasa shi. Baka faga kuskuren ba, Allah bai nuna ma kuskuren ba, amma za ka kama bibiyansa duk inda ya bi kai ma ka bi, duk inda ya zauna she ka biyo wajen don ka ji dai ya yi wani abu na laifi wanda za ka ɗauka a matsayin dalili ka ɓata shi ko kuwa bai yi ba. Wannan duka yana daga cikin aikin hasada. Shi yasa hasada tana ɓata soyayya da ƙauna a tsakanin masoya guda biyu. Hasada tana yanke igiyar mawadda, ƙauna a tsakanin mutane guda biyu. Kai hasada tana sa aboki ya koma maƙiyi. Hasada tana juya alaƙa zuwa ga adawa da kuma ƙiyayya a tsakankanin musulmi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisi ya ce, imanin ɗayanku ba zai cika ba sai lokacin da ya ji yana so wa ɗan uwansa musulmi irin abin da yake so wa kansa. A cikin wani hadisi ya ce, ku daina yi wa junanku hasada, ku daina binciken al'auran junanku sai kun gano laifuffukan juna, ku daina wannan, ku daina keta a tsakankaninku, kar ku juya wa juna baya.
Kar ka ji ɗan uwanka ya yi ciniki, ya sayi wani abu, kai kuma she ka zo bayan shi, she ka yi ciniki cikin cinikin shi. Wani ma ba da niyyan yana son saye ba. A wani, na ga kai da wani ran nan kuna zancen motar nan taka, ko kuna zancen filin nan naka, nawa ya saye? Eh, ya saye kaza. To ka bar ni, zan nemo maka wanda zai saye fiye da haka. Kuma wallahi ba ya da shi, ba ya da mai saya, shi kin ma ba zai saye ba, amma ƙetansa shine me yasa wancan zai saye. Annabi ya ce kar ka yi ciniki a cikin cinikin ɗan uwanka. Ko kana son abin, sai ka ji labarin an ce wane na ciki, to ko da mai abin ya neme ka, ka ce a ni ba na ciki matuƙar akwai wane. Wannan shine musulunci. Haka kar ɗayanku ya nemi aure akan neman ɗan uwansa. Annabi ya ce kai, ku zamo ‘yan uwa bayin Allah. Ya ce dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, kar ya zalunce shi, kar ya ƙasƙantar da shi, kar ya ƙaryata shi, kar ya tozarta shi. Shi annabi ya ce tsoron Allah a nan yake. Shi annabi ya nuna zuciyarsa sau uku, ya ce ya ishi ɗan adam sharri ya tozarta ɗan uwansa musulmi. Ya ce ai duk musulmi ga ɗan uwansa musulmi haramun ne ya zubar da jininsa, haramun ne ya ci dukiyarsa, kuma haramun ne ya taɓa mutuncinsa. Sannan ‘yan uwa masu albarka, da yawa daga cikin waɗanda Allah ya jarraba da ciwon hasada sukan juya al'amurra daga haƙiƙaninsu da Allah ya ɗora su a kai. She kaga ta dalilin cutar hasada, she kaga mutum ya koma annamimi ko kuma ya koma mai gigara. Don duk wanda baka so dalilin hasada, to duk inda ka tsuguna ba abin da kake so ka ji ana zancen shi, ko kuma kai ka yi zancen shi don ka ɓata shi. Don haka in cutar hasada ta mamaye zuciyarka, to yanzu kana zama mai gigara, yanzu kana zama annamimi, yanzu kana zama maƙaryaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shaiɗan da ya yanke ƙauna daga Larabawa masu sallah su bauta masa a cikin Jaziratul Arab, ya ce shi ya koma wajen sanya ƙiyayya da kuma hasada da ƙyashi a tsakankaninsu. Shi yasa kuke ganin ƙasashen Larabawa ga sallah, ga addini, ga ilimi, ga komai, amma in kuka dubi duk duniya kuma su suka ki kai ɗaya. Saboda me? Shaidan yayi yayi ya sa su su bauta mishi, da ya kasa, yanzu shi koma wajen haɗa su wajen zamantakewa da kuma sanya ƙiyayya da gaba da hasada a tsakankaninsu. Hikimar Allah ta riga ta tabbata cewar Allah mai sanya fifiko ne a tsakankanin bayansa a cikin arziki da darajoji. Allah bai yi mutane duka ɗaya ba, wasu sun fi wasu. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce kafirai shi suka ce wai me yasa da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da manzanci, wai me yasa da Allah ya tashi aiko manzo bai zaɓi babban mutum mai daraja daga cikin mutanen alƙaryoyi guda biyu ba? Ma'ana daga cikin Makka da Madina ai akwai 'yan manyan gidaje, akwai manya-manyan masu kuɗi. Me yasa Allah bai ɗauko ɗaya daga cikinsu ya aiko manzo ba, shi Annabi Muhammadu, yaro wanda yake maraya ne, dukan mu mun san maraicinsa, shi Allah zai ɗauka ya aiko mana manzo? She suka kafirta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda wannan. Don haka hasada, malamai suka ce wani nau'i ne na yin fito na fito da ƙaddaran Allah da kuma rabon Allah da ya yi na arziki da darajoji da ni'imominsa a tsakankanin mutane. Yasa wani malami a cikin baitinsa yake cewa, ya ce ala kulli man kana li hasidan, ya ce ina so ka gaya wa wannan da ke min hasada, ka ce masa atadiri liman asa'tal adab, wai da kake min hasadan nan ka san kowa kake muna nama ladabi? Yace asa'ta ila Allah fi fi'lihi, Allah ne kake muna nama a cikin aikinsa da yayi. Yace li annaka lam tarda li ma wahaba, domin baka yarda min da kyautar da Allah ya bani ba. Kenan in kana fito na fito da ni'imar da Allah ya yi wa wani, to ba da wannan kake yi ba, da Allah da ya bashi ne kake yi. Sannan mu tambayi kanmu, ya masu ‘yan uwa masu albarka, wai me yasa, menene riba da yasa mai hasada yake gurin gushewar ni'imar Allah daga ɗan uwansa? Me yasa? Me yake bashi takaici a cikin wannan?
Me yake ɓata ransa a cikin ya ga ni'imar Allah ga wani? Amsan shine mai hasada bai yarda da Allah ba, kuma mai bai yarda da yabon Allah a tsakankanin bayinsa ba. Abin da ya kamata mai hasada ya tuna da shi shine hasada ba ta gusar da ni'imar Allah. Wai me yasa, menene riba da yasa mai hasada yake gurin gushewar ni'imar Allah daga ɗan uwansa? Me yasa? Me yake bashi takaici a cikin wannan? Me yake ɓata ransa a cikin ya ga ni'imar Allah ga wani? Amsan shine mai hasada bai yarda da Allah ba, kuma mai bai yarda da yabon Allah a tsakankanin bayinsa ba. Abin da ya kamata mai hasada ya tuna da shi shine hasada ba ta gusar da ni'imar Allah daga wanda Allah ya yi niyyan ba. Don ka masa hasada, hasadar ka ba za ta sa ya rasa ba. Domin su ni'imomi, kamar yadda Allah ya gaya mana, ba sa gushewa daga mutane ce in sun mance yin godiya ga Allah da ya ni'imtar da su. Wa idh ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In kaga Allah ya yi ma bawa ni'ima kuma ya karɓe wannan ni'imar, to ya butulce wa Allah ne. Amma kai hasadarka ba za ta sa ka daina ganin abin da ke bata maka rai ga wane ba, in dai wannan shine cutarka. Kaga kuwa ashe zaka ƙone, zaka babbake, zaka ragargaje a banza a yofi, ba tare da kuma ka cimma burin da ke cikin zuciyarka ba. Saboda dukkan wannan, wannan ya samu, wannan ya rasa, hukunci ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambace fifiko da ya sanya a tsakankanin bayi a cikin Suratul Nisa'i, shi Allah ya mana kashedi, ya ce wala tatamannau, kar ku riƙa gurin, ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, abubuwan da Allah ya fifita wa'yansunku akan wa'yansu. Yace domin lirrijali nasibun mimma iktasabu, maza suna da rabo daga cikin abin da suka nema. Haka walin nisa'i nasibun mimma iktasabna, su ma mata suna da rabo daga abin da suka nema. A ƙarshen ayar shi Allah ya ce mana was'alullaha min fadlihi. Mafita shine in ka ga ni'ima a wajen wani, ko kin ga ni'ima a wajen wance, da ke ma irin haka kike so ki ga kanki, ko kai ma cikin irin wannan ni'imar kake so ka ga kanka, me za ka yi? To kar ka yi ƙyatan na wani, kar ka yi hasadan na wani, kar ka yi ƙyashin na wani. Shine was'alullaha min fadlihi. Abin yana a wajen Allah kuma baya karewa. Hadisul qudusi ya tabbata, Allah ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni wa a'taitu kulla wahidin mas'alatuhu, ya ce ma naqasa zalika mimma indi shay'an. A wata riwaya ya ce illa kama yanqusul mikhyat idza udkhila al-bahr. Yace da tun na farkon ku har na ƙarshen ku, mutanenku da aljanunku duka za su taru a fili ɗaya, kowa ya roƙe ni buƙatansa kuma in biya ma kowa buƙatansa, wannan ba zai rage komai daga abin da ke wajena na arziki ba. A wata riwaya ya ce shi irin abin da allura take iya ragowa in an tsoma ta a cikin teku. Subhanallah. To kai da kake da Ubangiji mai irin wannan, ina kai ina ƙyashin abin da ke hannun wani? Was'alullaha min fadlihi, ku roki Allah, ku nema daga cikin falalan Allah. Ya Allah, yadda ka ba wani, Allah ni ma ka bani irin nashi ko ka bani fiye da nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annasu arba'un, ya ce mutane kashi uku ne. Rajulun atahu Allahu malan wa ilman fa huwa ya'malu bihi bi ilmihi fi malihi. Mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma ya bashi ilimi, ma'ana ya bashi dukiya kuma ya bashi fahimta na addini. Yanzu shi yana aiki da iliminsa na addini a cikin dukiyar da Allah ya bashi. To shi a samu wani can gefe shi kuma wanda wannan ni'iman ta burge shi, shi ma yana gurin ina ma Allah ya yi ni irin wani. Yace fa yaqulu al-akhar, shi wancan na biyun shi ya ce kai, Allah ya ƙara wa wani arziki, Allah ya ƙara wa wani ni'ima, amma law a'tani Allah, da ni ma Allah ya bani mithla ma a'tahu li fulan, irin abin da ya baiwa wani, la amiltu kama amila, da ni ma na yi alkhairi irin yanda yake. Kaga bai yi burin nashi ya ɓace ba.
Bai yi gurin nashi ya ɓaci ba, amma shi ma ya yi gurin Allah ya bashi don shi ma ya yi alkhairi irin wanda yake. Shi Annabi ya ce fahuma fil ajri sawa, to dukansu daidai a wajen lada. Kai da kake kan hanyar alkhairi da wanda ya ganka yayi kwaikwayo ko yayi fatan Allah ya yi shi irinka don shi ma ya bi irin hanyanka, Annabi ya ce kai Allah zai baka ladan kuma ya ba shi wancan ladan kwaikwayo da kai da yi. Shi ce wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ya bashi dukiya, walam yu'tihi ilma, amma bai bashi ilimi ba, don haka shi yana ta barna da saban Allah a cikin dukiyarsa. Shi wani can gefe yana kallon sa, shi ce kai, wane dai Allah ya bashi dukiya da ni'ima amma bai iya jin daɗi ba. Inda Allah ya bani irin abin da ya ba wane, da na yi sharholiya irin nashi ko fiye da nashi. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fahuma fil wizri sawa, to dukkan su ɗaya a wajen zunubi. Shi wancan yana da zunubin ya samu ya aikata, wannan kuma yana da zunubin ba ya da shi, amma yana burin inda yana da shi, shi ma da yayi barna. Haka don haka maganin hasada shine in kaga alkhairi ga dan uwanka, shine ka kusanci Allah, ka roki Allah yanda ya ba ne kai ma Allah subhanahu wataala ya baka. Wani malami a cikin baitinsa yake cewa walau kanat al arzaqu ta'ti ala al hija, ya ce halakna idan min jahlihin al bahaima. Yace arziki da duk wata ni'imar da zaka gani a wajen wani kai hasada ko ka riƙa kyashi kana damuwa, ya ce da dubara da wayo ne ke sa a samu, da dabbobi sun halaka saboda garin homotsin su. Kaga dabba bata san zuwa kasuwa ba, bata san zuwa ofis ba, bata san noma ba, bata san kiwo. Ita kanta kyaya ta ake yi don a cinye ta. Amma man allazi yut'imuha, man allazi yushribuha, man allazi yu'tiha al-makan alladhi ta'awi ilay? Allahu rabbul alamin. Amma shi ka kalli rayuwar dabba, duk da garo homantsinta, wa yake ciyar da ita? Wa yake shayar da ita? Wa yake ba ta wuri da inuwa da take rayuwa a ƙarƙashi? Allah.